Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Wato ka zauna za ka rubuta littafi ɗan ƙarami wanda za ka tsaya ka kula da shi, ka wasalce shi, ka gyara shi, ka yi shi kaɗan ɗin nan ya yi kyau, ya fi sauƙi ga mutum fiye da ya ɗauko rundume mai littafi ya ce zai rubuta. Wannan abin haka yake, ko kun fahimta? Yana son ya nuna mishi ne, babu shakka shi ma ya goyi bayan cewa kada a rubuta littafi da za a yawaita maganganu, domin a yi ɗan kaɗan ɗin amma a tsaya a gyara shi, musamman a wannan sha'ani na harka hadisi. To babu shakka ya fi a ce an ɗibo shi da faɗi kuma ba a iya shi ba. Wala siyama inda man la tamyiza indahu min al-awam, musamman ma a wurin waɗanda ba sa iya tantancewa daga cikin mutanen da ba su yi karatu ba, su ne awam, illiterate, waɗanda ba su yi karatu ba. Idan ainihin aka ce ga littafi ɗirke ke an rubuta, to kula da kiyayewa da iya wannan littafin yana da wahala gare su, domin ba sa iya tantance abubuwa. Illa an yi waffiqahu ala tamyiz ghairuhu, sai dai fa in ya samu wani shi ya ainihin wato datar da shi wajen tantance mishi abubuwa. Jama'a, ko kun fahimci wannan? Abinda Malam Muslim yake cewa, rubuta ƙaramin littafi a tsaya a gyara shi ya fi alheri fiye da a rubuta babba, domin mu'amala da shi tana da wahala. Domin da yawancin mutane waɗanda ba malamai ba, in an rubuta manya-manyan littattafai, to ba sa iya tantance abin da yake daidai daga abin da ba daidai ba ne. Yanzu dubi littafin Bulugul Maram, in ka gwada shi da littafin Umdatul Ahkam, dukkaninsu suna karantar da abubuwa ɗaya ne, shine fiqhu ne da ke cikin hadisi. Amma littafin Bulugul Maram littafi ne na malamai, malami ne kawai zai iya karanta littafin Bulugul Maram ya iya tantance waɗannan hadisan sun inganta, waɗannan ba su inganta ba, waɗannan na annabi ne, wannan fatoyin sahabbai ne, waɗannan na tabi'ai ne, waɗannan fatoyi ne na wasu malamai daga baya, a'a wannan maganan ma asali ba ta a hadisi, a'a wannan magana asali mai littafin ma ba haka ya sanya ta ba. Duk waɗannan maganganun da na faɗi suna nan a Bulugul Maram. To kaga yanzu iya tantance wannan zai yiwu ga kowa? Ba zai yiwu ga kowa ba, sai dai in an samu wani malami ya tsayi domin yi wa waɗanda ba malamai ba wannan aikin. To amma yanzu ɗauki littafin Umdatul Ahkam. Littafin Umdatul Ahkam, hadisan da ke cikin ta kaf ɗinsu hadisai ne ingantattu, kuma dukkaninsu daga Bukhari da Muslim ne. To suna da sauƙin ɗalibi mai koyon karatu ya iya tantance kaza shine kaza, kaza shine kaza, domin me? Babu rigingimu da kwaramniya da abubuwa waɗanda yake sai malamai ne suke iya tunkarar su. To amma me nake so in ce maka, ka gwada girman su ka gani, da Bulugul Maram da Umdatul Ahkam wanne yafi girma? Bulugul Maram yafi girma. To shine duk littafi in ya cika girma, to da wahala kaga an tsaya an tantance shi, to sai malamai. In ka gan shi ɗan ƙarami kuwa, to yana da sauƙin a tsaya a tantance shi, don haka sai ga ka koyi addini zan sauƙi a cikin shi. Shine malam yake cewa fa idza kana al'amru fi hadha kama wasafna, ya ce idan al'amarin ya zama dangane da wannan rubutu da kake nema haka ike kamar yadda muka siffanta, fal qasdu minhu ila sahih al qalil, to manufa a cikin wannan littafin shine zuwa ga hadisai ingantattu yan kaɗan. Don haka a cikin Sahihu Muslim ba za a tara maka hadisai irin yadda al'imamu Ahmad ya tara ba. A duk duniya babu littafin da ya tattaro hadisai ɗirkeke mai yawa irin littafin al'imamu Ahmad bin Hanbali. Don haka yana da wahala ka ji wani malami ya sanya karatun shi. ‘Yan kaɗan ne cikin malamai ke iya kafa hujja da shi, saboda ɗirkeken littafi ne. Ta haƙiƙi na ƙarshe da aka yi mishi, wato last edition da aka yi wa littafin, ya tashi a cikin 52 volumes, mujalladi 52. Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari, muna kan hanya za mu tafi aikin hajji da shi a mota, yake ce min yana nan yana aikin ta haƙiƙin shi, shi kuma yana sa rai zai buga shi a cikin mujalladi 80. Shi ne littafi mafi girma duk duniya. Allahu Akbar. To yanzu wannan littafin kaga sai malamai, ina fata an gane. Wasu hadisan da ke ciki ba sahihai ba ne, wasu hadisan Sahihan hadisai ne, amma sai malamai. Mun taɓa ɗauko wata babban matsala da ɗaliban makarantar nan, 'yan ajin Abubakar ne Siddiq, ana karatun ilimin hadisi. Na ce a cikin littafin Musnadul Imami Ahmad akwai hadisan ƙarya, amma waɗanda suka ruwaito su ba maƙaryata ba ne, sai kowa kan shi ya buga. Hadisan ƙarya na nan zankama a cikin littafin, amma waɗanda suka ruwaito su kuma ba maƙaryata ba ne, kuma riwayar da suka yi ga waɗannan hadisan ba ta sa mutuncinsu ya zube a wurin malamai ba. Sai da aka kai aka komo tukuna, sannan sai na bi na warware musu al'amari. Ina tsammanin ma sai da karatu ya sake kewayowa. Abin da nake so in nuna mana anan, abin da Muslim yake cewa manufar shi a cikin wannan littafi shine zai tara hadisai ingantattu yan kaɗan. Sai ya ce domin ku su yan kaɗan ɗin nan ingantattu aula bihim min izdiyadi saqim, su ne suka fi dacewa a san su, a koyi addini a jikinsu, fiye da a ƙara yawan masu yawa ɗin waɗanda suke marasa lafiya ne. Wa inna ma yurja ba'dul manfa'a, malam ya ce ana sa rai, ana fatar wani amfani ne fil istikthari min hadha sha'ani, na yawaitawa a cikin wannan sha'ani. Wato in an yawaita to amfanin da akan samu a ciki ba'd ne, ɗan kaɗan ne. Ko kun fahimta? Domin ku duba yanzu kamar littafin Imam Ahmad, inda za a ce za a tace shi to girman shi zai ragu. Kenan duk abin da aka ce tattarowa aka yi, kama a ce da daddare sai ka shiga dawa sai ka yo ice, ka gangare ya waye, akwai abubuwan da za a tsuntsunce a jefar. Amma da daddaren nan fa sai a ga ɗauri guda sai a siya 2000, amma da gari zai waye a tsuntsunce sai koma 700. Abin da malam ke cewa duk abin da ya cika yawa to akan samu wani sashi ne na amfani kawai, domin ba a tace shi duka ba. An fahimta jama'a? Sai ya ce wa jam'il mukarrarati minhu, sannan kuma tattara abubuwan da ike daga hadisai waɗanda za a yawaita maimaitawa, to li khassatin minan nasi, na wasu mutane ne na musamman. Kaga nan littafin Bukhari wannan siffa yake da ita. A cikin Sahihul Bukhari akwai hadisi ɗaya Bukhari ya maimaita shi sau 30, akwai wanda ya maimaita sau 38, akwai wanda ya maimaita sau 20. To kaga irin waɗannan littafai na malamai ne, domin wani hadisin sai kaga an maimaita shi a wani wuri wanda ike in aka ce maka kai me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisin, ka kalla kawai sai kai shiru, sai ka ce baka sani ba. Sai je ɗauko maka abin da baka tsammani sai sake nanata maka shi a wani wuri. Amma ba kuskure ba ne, ba shirme ba ne, amma shine Imam Muslim yake cewa wannan na wasu mutane ne na musamman. Ko kun fahimta jama'a? Mimman ruzika fihi ba'd tayaqquz, waɗanda aka azurta su da wani sashi na faɗaka, suna da faɗaka, suna da baiwa, suna da basira, wal ma'rifati bi asbabihi, da kuma ainihin sanin sabubban ainihin wato da hadisi yakan zama sahihi, wa ilalihi, da kuma sanin sabubban da ke sa hadisi ya zama mai illa. To irin waɗannan mutanen su ne ake rubuta a irin waɗannan littattafai. Falidhalika insha Allah, malam Muslim ya ce don haka in Allah ya so, na fadhalika insha Allah ya ce don haka in Allah ya so, yahjumu, yahjumu, wannan kalmar haka ake ainihin wato wasalce ta, yahjumu, ya ai mata fataha, ha babba a ɗaure ta, jin ƙarami ai mishi bamma wato rufa'a, sa'annan kuma min jaye ɗin sai ainihin a ɗaure ta. Ina fata an gane. Na? Na kuma ya ce ya hajjun ko? Ai shi yasa dama na tsaya na tattauna a kai ɗin. Gashi yake cewa Imamun Nawawi yake cewa wa haka za huwa fi nusakhi biladina wa usuliha, wa zakara al-qadi Iyad annahu ruwiya kaza wa ruwiya yanhajim. Akwai wanda nasu yazo da nunun yanhajim. Qala wa ma'ana yahjimu yaqau alaiha wa yablughu ilaiha wa yanalu baghiyatahu minha. Qala Ibn Durayd in hajama al-khaba idha waqa'a. Duk a cikin bayanin babu bayanin nuskar da ta zo da yahjum. Fadhalika insha Allahu yahjumu. Ina ‘yan nahau, wane ne zai iya gano dalilin da zai sa taku nuskar ta zama an ɗaure ta? Fadhalika insha Allahu yahjum, haka yazo a naku ko?
Yahjum bima utiya. To li'annahu la wajha lirraf'a hunak, saboda babu wani nasikh a wurin, babu wani dalilin raf'a ɗauri ko kuma abin nan. Ku duba da kyau, sata ba raunin idan ka bai fita sosai ba. Fa zalika insha Allah ya hajumu bima utiya min zalika ala alfa'idati fil istikthari min jam'ihi. Yace fa zalika insha Allah ya hajimu bima utiya min zalika ala alfa'idati fil istikthari min jam'ihi. Idan aka tattara littafi ƙarami aka tsaya aka tace shi, to irin fa'idar da malamai za su samu a babba, irin wannan fa'idar za ta samu a ƙaramin ga waɗanda suke ɗalibai ne su ma. Ko kun fahimta? Ma'anar ya hajimu ɗin shine ya ƙa'u. Irin fa'idar da za ta samu ga malamai a cikin manyan littattafai, irin ta ce za ta samu ga waɗanda za a tsaya a tace musu ɗan ƙarami. Ko kun fahimta? Sai ce fa amma awamun nasi, amma mutanen da suke gama gari ne waɗanda ba malamai ba, allazina hum bi khilafi ma'anil khas, waɗanda suke saɓanin malamai ne na musamman, min ahli tayaqquz, daga cikin gogaggun malamai, wal ma'arifa, da waɗanda suke masana, fala ma'ana lahum fi talabil kathir, babu wata ma'ana ta su nemi wani littafi mai yawa. Wa qad ajazu an ma'rifatil qalil, yo bayan sun gagara su koyi ɗan kaɗan ɗin ma. Malai ce mutanen da sun gagara ma su san ɗan kaɗan ɗin, yaushe za a zo a yi musu babba? Wato Imamu Muslim a nan yana goyon bayan wannan ɗalibin nashi ne da ya ce a rubuta littafin ya zama ƙarami, ka a yawanta maimaita maganganu, sai ya zama littafin ya fa'idantar. Muslim ya ce shi ma ya yarda da wannan tunanin, amma shi kuma Muslim sai ya ce kaɗan ɗin kuma ya zama za a tsaya a gyara shi, a shirya shi yadda yake da ka karanta ingantacce ne kuma mai sauƙin fahimta. Sai ce wannan shi ya dace, amma littafin da za a rubuta a yawaita maimaita maganganu, to wannan ya fi dacewa ga waɗanda suke manya-manyan malamai ne, waɗanda suke duk wani abu da ya shiga lungu suna iya ganowa. Sai ce yo dan me za a rubuta wa ɗaliban ilimi littafin da yake babba ne a halin ƙananan ma sun gagara su san su? Ko kun fahimta jama'a? To wannan ana magana ɗalibai ne, ɗalibai waɗanda suke masu ainihin koyon karatu. Amma ɗaliban da suka yi ƙarfi a cikin ilimi, waɗanda yake a yau za ka iya kwatanta karatunsu da digiri ko masters ko PhD, za ka same su a gaban malamansu ɗalibai ne. Amma ire-irensu su ne za ka samu kuma suna ɗauka a matsayin aikin da za su yi a risala magister, wato a thesis ɗinsu na masters ko PhD, sai ka ji ya ce zai yi ta haƙiƙin Sunan Abi Dauda, zai yi ta haƙiƙin Sahihu Muslim, saboda ɗalibi ne a haƙiƙa tun da yana da malami, amma kuma shi ma malami ne mai zaman kanshi. Jama'a, kun ji takaitacciyar shimfiɗar Imamu Muslim. Ina so zan yi waiwaye adan tafiya dangane da wasu lunguna na cikin wannan ainihin shimfiɗa. Idan ba ku manta ba, Imam Muslim ya ce fa innaka yarhamuka Allahu, ko ya ce kai ɗin nan Allah ya ji kanka. Wannan magana Imam Muslim yana yin ta ne da wannan ɗalibi nashi wanda al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo tarihin shi a cikin mujalladi na 4 shafi na 186 a cikin littafin Tarihu Baghdad. Yace cikakken sunan shi al-Hafiz Ahmad dan Salama An-Naisaburi, garin su ɗaya da Imam Muslim. Al-mutawaffa sanata 86 wa 200 hijriya, ya rasu hijira na da 286. كما ذكره الحافظ أبو بكر الخطيب البغدادي في تاريخه، فقال في ترجمة أحمد بن سلمة المذكور ما نصه: أحمد بن سلمة ابن عبد الله أبو الفضل البزار، شما أنا دنگن تاشي da cewa Bazzar, المعدل، ana ce mishi mutumin kirki ko mai adalci, an Naisaburi, mutumin garin Naisabur. Ita ainihin wato Naisabur, kamar yadda muka faɗi a yanzu jama'a, tana ainihin cikin ƙasar Iran ne. To galibin an ce Iran, abinda mutane ke tunani shine dukkan su Farisawa ne. A akwai Larabawa a ciki har yanzu ɗin nan. Kamar yadda galibi yanzu idan aka ce maka Kafancan ko Kaciya ko Zankuwa ko Zangon Kataf, me kake tunani? Duk Katafawa ne ko Kaje.
Amma har Fulani akwai wanda in ka bincike sai ce kakan shi ma nan aka haife shi, kuma yana jin Fulatancin. Ina fata an gane. Shine sai yake cewa ahadul huffaz al mutqinin, yana daga cikin manyan mahaddata waɗanda suka goge da karatu. Wafaqa Muslim ibn al-Hajjaj fi rihlatihi ila Qutaybah ibn Sa'id ila Balkh wa fi rihlatihi ath-thaniya ila al-Basra. Sun nemi karatu, sun yi karatu tare da Imam Muslim a wurin malamin su Qutayba dan Sa'id a garin Balkh. Haka nan ya raka Imam Muslim sun tafi neman karatu a ƙasar Basra da ke Iraq. Wa kataba bintikhabihi ala shuyukh, thumma jama'a lahu Muslimun as-sahih fi kitabihi. Sannan shine Imam Muslim ya rubuta wannan littafi. Wa tuwfiya Ahmad ibn Salama sanata 86 wa 200 hijriya, intaha kalamul Khatib. Kun ji tarihin shi jama'a. Wasu littattafai a musulunci dama da haka suka zo, shine wani ne zai zo ya ce ala gafarta malam, a rubuta mana littafi kaza. Wannan yana da dogon tarihi a musulunci. Misali, Risala, littafin Risala, wanda asalin sunan littafin Albakuratu Sa'ad. Albakuratu Sa'ad, malamin ya rubuta ta shekarar shi 17 a duniya. Amma wani dattijo ne mai suna Abu Maharaz, ko kuma shi da kanshi ne Maharaz ɗin, ya same shi ya ce mishi, ala gafata malam, ni malami ne mai karantar da yara Alƙur'ani, amma kuma ina so in rinka karantar da su fiqhu dan su san addini, ina son kuma su san aƙida da tauhidi. Shine nake so ka rubuta min littafi wanda zan karantar da su aƙida da kuma fiqhu a bisa ra'ayoyi da fatoyin Imamu Malik da kuma almajiran shi. A nan ne ya sa ka ji mai Risala yana cewa fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan mukhtasara min wajibi umuri diyana mimma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-af'ida. Ka roƙe ni in rubuta maka littafi ƙarami wanda zai tattaro abubuwan da suka shafi aƙida da abubuwan da zuciya za ta ƙudurce da waɗanda harsuna za su faɗi. Kaga a nan kenan littafin Risala asali wani ne ya nemi malamin ya rubuta mai, kuma ya rubuta mishi. Ina so ku tsaya da kyau ku natsu akan wasu maganganu da nake so mu ciccire a tsakanin nan. Musala kuma wanda ya neme shi da ya rubuta mai littafin yayi kaka da shi, domin mai Risala shekarar shi 17 a lokacin, shi kuma dattijan shekarar shi 63. Kaga ko duk ɗan shekara 63 tuni ya yi jika da ɗan shekara 17. Sai kuma mai Askari, shi ko mai Askari ya ce ɗan shi ne da ya kusa balaga, sai ya same shi ya ce, baba, na kusa balaga, naka ina son in san wasu abubuwa na wajibin addini, ka rubuta min littafi wanda za ka karantar da ni. Kun ji dalilin da ya sa ya rubuta ainihin Askari. Idan ka dubi Malam Abdullahi Gwandu, shi kuwa ya tafi aikin hajji ne, sai ya bi ta cikin garin Kano. Shine Kanawa suka ce mishi, mun daɗe muna jin labarinka, yau gashi ka iso garinmu, sai ka ainihin rubuta mana littafi game da hukunce-hukunce na waɗanda ya shafi masu mulki da waɗanda ake mulka. Shine sai ya zauna ya bi dare, sai ya rubuta musu Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim min al ahkami, haskakawa masu mulki game da abubuwan da suke a kansu na wajibi su yi da kuma abubuwan da su kuma suka cancanta talakawa su yi musu na girmama su da jin maganarsu. Don haka jama'a, a musulunci ka iya zama baka rubuta littafi ba, wani in ya zo ya roƙe ka ka rubuta, sai ka ainihin gabatar da wannan a matsayin buƙata, cewa wane ne ya buƙata. Kamar yadda yake ba za mu gushe ba muna yin addu'a ga babban malamin sunna, Allahu akbar, Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya lulluɓe shi da rahma da gafara. Na gaya muku shi ya taso tun daga garin Jos ta jihar Plateau, ya zo ya ce duk Allah littafin Sarimul Battar littafi ne wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa, sai dai yana da tsauri, ana karanta shi da dama ba a fahimtar me littafin ke cewa, ga wasu sun tasa shi gaba da suka. Ko za ka taimaka ka karanta mana littafin nan mu samu shi kenan mun huta? Na ce insha Allah. To amma Allah a cikin iyawar shi ba.
Ban samu dama da lokacin karantar da littafin ba sai da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya rasu. Sai fa an kaje ka samu kaset ɗin farko sai da na faɗi wannan maganar, cewa daga cikin alheri na dalilin karanta wannan littafin to yana koma zuwa ga kan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Haka kuma za ka iya tinkarar kai da kanka ka ga ya dace ka rubuta littafi, sai ka zauna ka rubuta, kamar yadda al-Imam al-Bukhari yayi, kamar yadda Imam Maliku yayi, da sauran ainihin malamai. Wannan shine galibin aikin malamai, shine malami ya tashi ya rubuta littafi ba tare da wani ya neme shi ba. Amma kuma akwai da yawa cikin malamai sukan rubuta ne saboda an neme su su rubuta. Idan ba ku manta ba, littafin Ahkamul Jana'iz da muka fara dawo da karatun shi kwanan nan, shi ma mai littafin Malam Nasiruddin ai ya ce an neme shi ne da ya rubuta. To haka ainihin al'amarin yake. Ibn al-Qayyim shi kuma malami ne na sunna, amma sai Allah ya sa talaka ne. ‘Yar shi ta farko sai ta haihu, wato ya samu jikanya ta farko a duniya. Amma sai ce kai co, wallahi saboda talauci ko irin rigar da ake saiwa jinjiri mai suna gobe suna bai da hali. Talaka ne fitik Ibn al-Qayyim. Wani lokacin har yakan rage kalmomin da zai faɗi a littafi saboda bai da kuɗin siyan takarda. Talaka ne. Ya ga yana da ƙarfin lafiya, sai kamo hanya sak tun daga ƙasar Siriya ya to har ƙasar Makka don ya aikin hajji. Ya iso ne shine wani ya haɗu da shi ya goya shi a raƙumi ko a doki, shi yasa ya iso da wuri. To shi ta haihu, ga suna ya kusa, ba shi da abin da zai mata, sai ya ce bari ya rubuta littafi wanda zai bayyana tsarin yadda ake haihuwar 'ya'ya, da yadda ake tarbiyyarsu, da yadda ake musu huɗuba, da yadda ake musu addu'a, da irin yadda ake tarbiyyarsu har su kai shekara 40. Shi yasa sai rubuta littafin, sai ya sanya mishi Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud, wato kyauta ko tsaraba ga ainihin wato wannan jinjiri. Yana son jinjirin amma bai da abin da zai bashi, shine sai wannan littafin. Allahu akbar. Bayin Allah kenan, Allah ya lulluɓe su da rahma. Dan haka jama'a kun ji littafin nan na Imamu Muslim, wani almajirin shi ne kuma abokin shi ya neme shi da ya ainihin wato rubuta shi, kuma ya rubuta wannan littafi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a ciki. Idan ba ku manta ba, a cikin maganganun da yake a littafin sai ya ce min sunufil ashiya, na daga fannonin abubuwa. To abin da malamai ke ishara ko abin da Muslim ke ishara zuwa ga wannan abun, duk littafi idan dai har na hadisi ne za a rubuta shi wanda ya cancanta a kira shi Kitabul Jami', littafin da ya tattaro komai, to sai ya tattaro abubuwa guda takwas. Abu na farko shine bayani dangane da tauhidi, aqida kenan. Abu na biyu shine hukunce-hukuncen haram da halal, sunna da makaruhi da wajibi. Abu na uku shine arraqa'iq, wa'azozi da faɗakarwa. Abu na huɗu shine al'adab, ladubban musulunci game da sallama, ladubba game da gaisuwa, wa tafsir, lallai ne sai an samu tafsiri cikin littafin. Wasiyar, sannan a samu tarihin annabi da shi da ainihin wasu bayan Allah na gari. Wal fitan, kuma lallai ne a samu bayanin fitintunu waɗanda za su faru a ƙarshen duniya. Wal manaqib, sannan a cikin littafin a samu tarihin darajojin wasu salihai. To duk littafin da ya haɗa waɗannan fannoni guda takwas to ya cancanta a kira shi aljami'. Wasu malamai sun taɓa cewa ba za a kirayi littafin Imamu Muslim aljami'i ba. Aka ce me yasa? Sai suka ce saboda babu tafsiri a ciki. Sai aka ce a'a, akwai tafsiri ma, sai dai gaskiya tafsirin da ke ciki kaɗan ne, amma dai tunda har akwai tafsirin to sharuɗan guda takwas sun cika. Don haka littafin Imamu Muslim ya tattaro duk waɗannan abubuwan baki ɗaya waɗanda muka faɗi. Aƙida, don haka littafin zaka ji ya fara da Kitabul Iman. Akwai hukunce-hukuncen sallah, azumi, zakka, hajji. Akwai bayani dangane da wa'azozi da gargaɗi. Akwai bayani dangane da ladubban musulunci. Akwai fassara ayoyi da ainihin surori da yawa. Akwai tarihin fiyayyen halitta a cikin wannan littafi. Akwai bayanin fitintunun da za su faru a ƙarshen duniya da kuma bayanin darajojin annabawa da sahabbai duk a cikin wannan littafi.
Idan ba ku manta ba, har wa yau Imamu Muslim da ya jawabi sai ka ji ya ce amma ba'adu. Kun tuna ko? Wannan amma ba'adu da ya faɗe ta tana daga cikin sunna wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin sunnanta. Al-Imam Tabarani ya ruwaito cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama kana idza khataba qala amma ba'd. Duk sanda Annabi zai yi khutuba sai ya ce amma ba'adu. Ibn Hajar yake cewa to banda ainihin wannan hadisin fa, an samu waɗansu hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda ke bayyana Annabi na cewa amma ba'ad. Kaga dai daga cikin hadisan nan akwai hadisin da Bukhari ya ainihin ƙulla babi na musamman a cikin littafin shi a cikin Kitabul Juma'a. Jama'a, ya ƙulla wannan babi ne dangane da cewa mutumin da ainihin wato a khutuba ya ce amma ba'adu, sai kawo ainihin hadisin Sayyidatuna Asma, Allah ya ƙara mata yarda, a inda take cewa fa khataban nasa, a lokacin da rana ta husufi, rana ce ta husufi da hantsi, Annabi ya tashi yau mutane huɗu ba, wa hamidallaha bima huwa ahlu, ya yabi Allah yabo wanda ya dace, thumma qala, sannan sai ya ce amma ba'd, to bayan haka. Sannan sai hadisin sahabi Amru dan Taglib, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama aka kawo dukiya wadda aka samo a wurin yaƙi, da ya raba sai ainihin ya miƙe zai yi jawabi. A lokacin da ya miƙe zai yi jawabi, fa hamidallah thumma asna alaihi, ya gode wa Allah kuma ya yabi Allah, thumma qala sallallahu alaihi wa alihi sallama amma ba'd, sannan Annabi ya ce amma ba'd. Sai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ko wani dare Annabi ya yi sallah a masallaci, fa salla rijalun bi salatihi, wasu mutane suka zo suka bi shi sallah, wa fihi fatashahhada thumma qala amma ba'du. A cikin hadisin Aisha ta ce Annabi ya miƙe jawabi sai kuma ya ce amma ba'd. Sai hadisin sahabi Abu Humaydin Sa'idi, a inda ya ce wata rana da yamma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya yi sallar la'asar ya miƙe, fatashahada wa asna ala Allah bima huwa ahluhu, ya gode wa Allah kuma ya yabe shi da yabo da ya cancanta, thumma qala amma ba'du, sannan ya ce amma ba'd. Sai kuma hadisin Miswar dan Makhrama, a inda ainihin wato Miswar yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato miƙe, fasami'tuhu hina tashahhada yaqulu amma ba'd, da ya jawabi sai na ji ya ce amma ba'd. Sai hadisin sahabi Abdullahi dan Abbasin, a inda yake cewa sa'idan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam al-minbara, wata ran Annabi ya hau minbari, wa fihi fahamidallaha wa asna alaihi, ya gode wa Allah kuma ya yabi Allah, thumma qala amma ba'd, thumma qala ayyuhan nas ilayya, sannan sai Annabi ya ce ya ku mutane ku matso kusa da ni, fasabu ilaihi, sai suka tattaru suka kewaye shi, thumma qala amma ba'du, sannan sai ya ce amma ba'du. Kaga duk wanda yana nuna me? Yana cikin sunna Annabi yana cewa me? Amma ba'du. Ibn Hajar ya sake cewa har wa yau akwai waɗansu hadisan da suka zo daga Sayyidatuna Aisha a lokacin da aka yi wa Aisha ƙazafi, da manzon Allah ya tara jama'a zai jawabi, nan ma sai da ya ce amma ba'ad. Haka nan a cikin lokacin da Hirakal suka je gaban Abu Sufyan suka je gaban sarki Hirakal, a nan ma da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo zai yi jawabi sai da ya ce ainihin amma ba'adu, ko kuma a littafin takardar da ya rubuta sai da Annabi ya rubuta amma ba'adu, to bayan haka. Haka hadisin Jabir da Jabir ya ce idza khataba marrat ainahu, annabin ya tashi yana khutuba sai idanuwan shi su yi jazir, wa ala sautuhu, muryar shi ta daga. Alhadith wa fihi fa yaqulu amma ba'd, sai aji manzon Allah ya ce amma ba'd, fa inna khayral hadisi kitabullah, zancen da yake shine alheri shine littafin Allah. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. A wata riwaya kana khutbatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawm al-juma'a yahmidu Allah wa yusni alaihi thumma yaqulu ala isri dhalik. Hudubar juma'a yadda Annabi yake in ya gode wa Allah ya yabi Allah, sai kuma bayan haka sai ya ce wa qad ala sautuhu, a lokacin muryar shi ta yi sama, sai ainihin ya ce amma ba'ad.
Fa inna khairal hadisi kitabullah, zancen da yafi kowanne shine littafin Allah. Qala, sai Ibnu Hajar ya ce, wa yustafadu min hadhihi al ahadith anna amma ba'du la tukhassas bil khutab. Waɗannan hadisai suna nuna mana cewa amma ba'adu ba a wurin huɗu ba kaɗai ake yin ta ba, bal tuqalu aidan fi sudurir rasail wal musannafat, ana faɗinta a farko farkon littattafai da ake rubutawa manya da ƙanana. Ina fata an gane. To Ibn Hajar yayi bayanai masu tsawo, in ka karanta Fathul Bari duk zaka same su insha Allah ta'ala a cikin babin Juma'a.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu, in Allah ya kai mu, in Allah ya kai mu, in Allah ya kai mu.